Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na karɓan bashi. Laƙani ne na karɓan bashi a wajen wanda kake bi yaƙi biyan ka. Insha Allah kuma wannan sirrin maza da mata kowa zai iya yin wannan sirri. Yauwa idan aka samu wani mutumi, yauwa kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, ka yi ka yi ya biya ka ko ka yi ka yi ta biya ka amma sun ƙi biyan ka, to ka yi amfani da wannan sirrin da sunan waɗanda kake bi bashi. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi, kin yi kin yi ya biya ki yaƙi, ko kin ba wata mace bashi kin yi kin yi ta biya ki ta ƙi. To insha Allah ku yi amfani da wannan sirri akan wanda kuke bi bashi. To insha Allahu mutum shi da kansa zai dawo muku da bashin da kuka bashin da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mutum bai yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, wannan sirri ne na karɓan bashi a wajen wanda kake bi. Yauwa kai ne wani mutum ya zo ya ci bashin ka, ka bashi bashi na kuɗi ko ka bashi bashi na kayan kuɗi, ko kuma wata mace ne ta zo ka ba ta bashi na kuɗi ko ka ba ta bashi na kayan kuɗi, amma ka yi ka yi ya biya ka yaƙi, ka yi ka yi ta biya ka ta ƙi. To kai wannan sirrin da sunan wanda kake bi bashi, shi da kansa zai dawo maka da bashin ka. Amma mace ne ita da kanta za ta dawo maka da shi insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko kin bashi bashi na kayan kuɗi amma kin yi kin yi ya biya ki yaƙi, ko kuma kin yi kin yi ta biya ki ta ƙi, to insha Allah wannan sirrin mace ko namiji duk wanda kake bi bashi ko kike bi bashi kuma kun yi kun yi ya biya ku yaƙi, to ku yi amfani da wannan sirrin da sunan wanda kuke bi bashin. Insha Allah shi da kansa zai nemo ku ya ba ku kayan ku insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine, da farko dai idan namiji kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga sun biya ka bashin da kake bin su, ko kuma a'a mace ne kin ba wani bashi ko kin ba wa wata bashi, kin yi kin yi sun ƙi biya, to ki amfani da wannan sirri in dai kin yi to mutum shi da kansa zai dawo miki da kayan ki insha Allahu ta'ala. To da farko ko mace ko namiji duk wanda zai wannan sirrin, mutum zai nemo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Kamar yadda kuka ga an yi wannan rubutun a jikin faya, to kuma haka za ku rubuta a jikin farar takarda. Za ku ga an buɗe abubuwa guda shida. To idan namiji ne kai kana bin wani bashi ko kana bin wata bashi, to za ka saka sunan wadda kake bi bashin ne. Yauwa in namiji ne ma za ka sa sunansa, in ma mace ne za ka sa sunan a cikin abubuwa da ake buɗe guda shidan nan. In ma mace ne za ki yi wannan sirrin akan wanda kike bi bashi, in namiji ne ma za ki sa sunansa a cikin, in ma mace ne za ki saka sunan. Duk dai wanda kake bi bashi ko mace ko namiji za ka sa sunan wanda kake bi bashi ne, ke ma haka za ki. To bayan mutum ya saka sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to sai mutum ya ajiye ta. Kuma shi wannan sirrin maza dole sai in a masallaci za su yi, a masallaci ake yi maza. Mace kuma za ki iya yi a ɗakin ki.
Amma maza fa dole sai dai in a masallaci, matan ma dai saboda ba dama zuwa masallacin ne shine. To in mutum ya yi wannan layar, to mutum zai ajiye da safe ƙarfe 9 na safe sai mutum ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura da a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura a saman carbin, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya. In namiji ne sai ka ƙudurta ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Ƙahharu da niyyar Allah wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko ka hana wance samun nutsuwa da sukuni har sai in ya dawo min da haƙƙina. In ma mace ne zaki da niyyar Allah wane da nake bi bashi, Allah ka hana wane samun kwanciyar hankali da nutsuwa har in ya dawo min da kuɗina. To mutum zai yi wuridin ya Ƙahharun ne 3000. Ana yin sa ne tsawon kwana 3, kullum 3000 tsawon kwana 3. A rana ta huɗu za a samo zakaru jajaye guda uku sai a zo sai a yanka sai a yi sadaka. To in har ka yi wannan sirrin da sunan wanda kake bi bashi ko wacce kake bi bashi, in dai kin yi da sunan wanda yake bi bashi ko mutum shi da kansa zai dawo da bashin da aka bashi, shi da kansa ba sai an je an ce da shi da kansa in sha Allahu ta'ala.